السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko kawo wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a, 3 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1446, wanda idan ya tabbata yau muna 30 ga watan 5, miladiya ta aiwa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi wassalam ta shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi a duk rana irin ta wannan masallaci mai albarka wanda aka fi sani da Masjidi Adam, wanda ke ƙarƙashin kulawar Jama'at Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wannan babban birni ta Lafiya, talkwatar jihar Nasarawa, wanda a satin da ya gabata mun ƙara shi babin da malam ya mana game da zikirin da ake yi da safe da wanda ake yi da yamma, wanda insha Allah yau za mu tashi babi na 249, babu ma ya ƙulu inda nau. Babin da malam zai karanta da mu abin da za ka faɗi a lokacin da za ka yi bacci. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ki ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu da dukkan abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan idan na faɗa bisa kuskure, yana buƙatar nasiha. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala, in an yi mana nasiha, Allah ya ba mu ikon karɓar nasihan ko da zuciyar mu bai so. Malam ya ce babu ma ya ƙuluhu inda nau, babi na 249. Malam Imamun Nawawi ya ce babin abin da za ka faɗi a lokacin da za ka kwanta bacci. قال الله تعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض إلى آخر الآية. Malam ya ce Allah maɗaukaki ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle game da halittar sammai da ƙasai, waqtilafil layli wan nahar, da yanda ake samun juyi tsakanin dare da yini, yanzu ana dare zuwa wani lokaci rana dai fito, yini dai zo. Allah subhanahu wataala ce la'ayati li ulil albab, akwai abun lura ga ma'abuta hankali, cewa awoyi 5 baya muna cikin rana, muna cikin yini, amma yanzu gashi muna cikin dare. To mai hankali zai lura da cewa na farko shine kwanakin ba suna ƙarewa. In za ka yi shekara 1000, ko za ka yi shekara 100, ko za ka yi shekara 50, in an cire kwana ɗaya zama 50 ba ɗaya. Haka wannan mai hankali sai ya tunanin cewa to yanzu wani aiki ne wanda Allah yake so.
Domin manzo Allah ce alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai hankali shine wanda yake yin hisabi. Mai hankali shine wanda yake yin hisabi ma kansa. Yake yin ƙoƙari ya yi aiki don abin da zai biyo bayan mutuwa. Wancan shekaran wasu sun gani a cikinmu, amma wannan shekaran wasu ba su gani ba. Wasu sun ga yau ɗin na 3 ga watan Zulhijja, amma ba za su ga ƙarshen watan ba, ba za su ga ƙarshen sabon shekaran ba. To wannan kai da kake da rayuwa, to ya zama ka abun wa'azi cewa me na yi wanda Allah subhanahu wata'ala yake so, wani laifi ne na aikata, in yi ƙoƙari in tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, domin rayuwar babu tabbas. Allah subhanahu wata'ala ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, su ne wanda suke tuna Allah a lokacin da suke tsaye da lokacin da suke zaune. In da tsaye da ce bismillah, sun tuna Allah kenan, sun ambaci Allah cewa da suna Allah ne muka tsaya, da ikon Allah ne, da ganin daman Allah. Wani ya iya bakin ƙoƙarinsa domin ya tsaya, amma Allah bai bashi ikon tsayuwan ba. Ba irin wayen da bai yi da dabarar ne don ya tsaya bai tsaya ba, amma kai gashi ka tsaya. To wani abu ne kai wanda zaka gode ma Allah da ya baka iko ka tsaya? Wani shi inda ne ba da abin da ya mallaka gaba ɗaya, a ba Allah ya bashi daman ya tsaya dai bayan. Amma kai yanzu ka tashi ka tsaya, yanzu tsaye wanda kai nan ka yadda Allah ne ya nufe ka, ka tuna Allah a lokacin. Sannan wa qu'udan, da kake zaune ma ka tuna Allah, na ka zauna ka ce bismillah, ka san cewa Allah ne ya baka daman wannan tsayuwan, ai Allah ne ya baka daman wannan zama din. Wani ya gagara zama din, sai dai a kwantar da shi. Kuma an da dai mika duk abin da ya mallaka domin ya samu ya zauna din zai bayar, amma da bai bashi dama. Kai da Allah ya baka dama, menene kai na wanda zaka tuna da Allah domin Allah ya baka daman zama din? Wani sai dai a kwance, haka kuma rayuwar sun dai kare a kwance. Je ka asibiti ka gani, je ka asibiti ka gani, za ka ga wani shi ba hali ma ya zauna, in an zauna da shi ma faɗuwa zai yi. Amma kai da kake zaune, kai irin zaman da kake so, to Allah ne baka dama. Me kai wanda zaka gode ma Allah? Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, sannan suna tunani game da halittan sammai da ƙasa, suna ce ma rabbana ma khalaqta hadha batila, ya Allah baka halicci sama da ƙasa don wasa ba. Subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, fakina azaban nan. Sannan suna roƙo Allah ya kare su daga azaban wuta. Kaga bayin Allah na gari kenan, alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. In suna ma kwance suna tuna Allah. Shine mahallin shahidin mun da kwanta akwai zikirin da zaka yi naka tuna Allah. Wani yana nan Allah bai bashi daman yayi baccin ba, wani yana nan shi ya gagara baccin. Wani malami ke ba da labarin wani tsohon alƙali ne ya yi ritaya, aka yi yadda ya yi ritaya yayye ya bacci abu ya gagara, yayye ya bacci abu ya gagara. Kwana ɗaya bai bacci ba, kwana biyu bai bacci ba, kwana uku, ba irin abin da likitoci ba su masa ba, bacci ya gagara. Hankali ya tashi, sai suka je a je wajen malami a tambaye, sai aka je wajen shi malamin da yake ba da labarin, wanda inda na ambaci sunansa nan kowa ya san shi, shi yake ba da labarin.
Sai ya ce da aka zo aka samu malamin, shi malami ya ce da aka zo aka same sai ya ce wannan alƙalin ya je ya yi tunani, akwai wani shari'an da ya taɓa ya ƙwace ma wani haƙƙi? Sai ya ce eh, akwai wani baƙauye sun zo ana rikicin gona da shi da wani, kuma ya san gonan na wannan baƙauyen ne, amma aka yi ƙwace a hannun wannan baƙauye ɗin, sai ba ma wani baƙauyen da ƙauyensu ɗaya amma ya fi shi kuɗi. Sai malamin ya ce to a je a nemo wannan baƙauyen, an sani da a same shi. Sai aka je aka nemo wannan baƙauye ɗin. Sai alƙalin ya tambaye baƙauyen, ka sani? Ya ce na san ka ƙwarai da gaske. Me ya haɗa kuka zo gaba na? Ce akan rikicin gona. Ya ce to ran da na ƙwace maka gonan nan na ba ma wani, menene ka gani? Yaya kaji? Ya ce ran da ka ƙwace mun gonan nan ban yi bacci ba, amma da daddare na tashi na tsara ce ya Allah, yanda wannan alƙali ya hana ni bacci, ya Allah bai fi ƙarfinka ba, Allah ka hana shi bacci. Sai wannan malamin ya ce ma alƙalin a mayar masa da hakkin shi. Ana mayar masa da hakkinsa, da ya koma gida samu bacci. Kaga mahallin shahidin mu shine mai bacci ma ni'ima ne. Eh, wani yana nan ba zai samu halin yin baccin ba, ko ciwo ne ko wani yanayi. Daga kai da Allah ya baka daman bacci, gode ma Allah. Yayin da kai gode ma Allah shine zikirin da manzon Allah ya karanta na bacci, to kai iya baki ƙoƙari ka yi shi. Hadisi na farko a cikin babin, wa an Huzaifa wa Abi Dharr radiyallahu ta'ala anhuma. An karɓo hadisi daga gurin Huzaifa bin Yaman da Abu Dharr al-Ghifar, Allah shi ƙara musu yadda, manya-manya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce annar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza awa ila firashi qala, in manzon Allah ya nufaci kwanciya akan shimfiɗansa, sai manzon Allah ce bismika Allahumma ahya wa amut, da sunanka ya Allah kai kake rayarwa, kai kake kashewa, da sunanka ya Allah muke rayuwa, da sunanka muke mutuwa, bi ma'ana da ikonka muke rayuwa, da kuma ikonka da ganin damanka muke mutuwa. Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Wannan kuma yana daga cikin mai zikirin da ake inda a kwanta, kace bismika Allahumma ahya wa amut. In ka zo da karanta kai wannan zikirin, ka dace da karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan mun fahimta. Na'am. Sai hadisi na biyu, wa an Ali radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu wa li Fatima radiyallahu anhuma. An karɓo hadisi daga gurin Sayyidina Ali, Allah shi ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu wa li Fatima, manzon Allah ya faɗa masa sannan ya faɗa wa Fadima, Allah shi ƙara musu yadda baki ɗayansu. Manzon Allah ce idza awaitu ma ila firashikuma, in kun nufaci shimfiɗinku da niyyan bacci, aw idza kastum maraji'ukuma, ko kuma kuka zo za ku kwanta, fa kabbir 33, ku ce Allahu akbar so 33, wa sabbiha 33, sannan ku yi tasbihi 33, ce subhanallahi 33, wa ahmada 33, ku ce alhamdulillahi 33. Wa fi riwayatin at-tasbihu 34, subhanallahi so 34. Wa fi riwayatin, a wani riwaya, at-takbir 34, Allahu akbar so 34. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Bukhari da Muslim Sun haɗu akan ingancin wannan hadisi. Wannan hadisi yana karantar da mu cewa in mutum ya zo zai kwanta ce subhanallahi sau 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar sau 34. Wannan shi ma zikirin ne bacci. In ka zo ka kwanta kai haka, za mu zo mu karanta a sharhi cewa Fadima da ta je ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ayyuka ya macewa ya ba ta wani bai wanda za ta rinka yi mata hidima. Sai manzon Allah ya ce ki je ina zuwa. Da manzon Allah ya je ya samu Sayyidina Ali da Fatima suna jiran sa ya zo, da ya zo sai manzon Allah ya zauna a tsakiyarsu. Fatima tana ɓangaren daman manzon Allah, Sayyidina Ali yana ɓangaren hagunsa. Sai manzon Allah ya karantar da su wannan. Malamai suka ce in dai ka riki wannan, in Allah da duk abin da ya maka tsanani Allah zai warware maka shi. Kai wasu daga cikin malamai suka ce ma in dai ka riki wannan, in Allah da abin da zaka ci har ka bar duniya ba zai bi ƙarfin ka ba. Wannan magabata sun jaraba da yawa kuma sun gani. Kaga dole karantar manzo Allah sallallahu sai yasa duk wanda ya riƙe karantar manzo Allah ya huta. Magabatan mu da kuke ganin suka rayu cikin zaman lafiya da jin daɗin rayuwarsu, babu matsaloli na rayuwa irin namu, wallahi karantar manzo Allah suka riƙe sallallahu alaihi wasallam. Amma mu yau ba ma ɗauki karantar manzo Allah matsayin komai ba. Mafiya yau mu sai dai kaɗan daga cikin mu. Kuma mun sha faɗa ne, karantarwa yana yin tasiri ne daga yadda ake mutunta masu karantarwa. To mu mafiya yawan mu ba mu mutunta wani suke karantar da mu. Ga fa shi karatun da malaman da suke ba mu, sile ba za mu ba su ba, sile ba a ce su ko ba su ba. Akwai malaman da suke zuwa daga gari. Akwai malamin da ya zo nan ya karanta da mu tun daga alifun ba'un ta'un har zuwa izu 2. Sile ba mu taɓa ba shi ba kyauta. Amma wani shi yana ganin ya bi ƙarfin ya zo kuma bai iya ba. Kaga mu matsalan al'ummar musulmi kenan ne muka tsinci kanmu. Mutum bai iya ba, a lokacin da ake karantarwa ba zai zo ba. In ka taɓa shi ya ce aljanna na mai rabo ne, amma bai taɓa yadda arziki na mai rabo ba ne bai zauna a ɗaki. Bai taɓa yadda da wannan ba. Ba zai taɓa yadda da arziki na mai rabo ba ne ya kwanta a ɗaki, ba zai je kasuwa neman kuɗi ba, ko ba zai je aikin gwamnati ba. Amma aljanna shi ne wanda ake samun sa a banza, ko ba ka da ilimi ba, ba wani damuwa, kai abin da ka ga dama. Ka san me wannan tunanin ko kwakwalwarsa akwai damuwa. Manzon Allah mala'ika Jibril ya kama shi ya ce masa ikira, ya ce ma ana bi qari'in. Manzon Allah ya sha wahala a wajen karatu, kai ka ce kai ba za ka sha wahala ba, aljanna za ka je. A ai ka san wani tunaninka akwai kuskure, akwai gyara a ciki. Kuma da mafiya yawan mu a yau wallahi ba mu damu da karatun addini ba. Kai masu addinin mu ba mu ganin su da mutunci. Mai addini ba shi wani zai gwada maka abin da ya dace ka yi. In matsala ya same ka tsakaninka da matanka, malamin addini ne ba. In aka yi maka mutuwa, malamin addini ne. Amma yau babu wanda muke mai da su a baya irin malaman addini. Ai ko maganar da na faɗi ne yau bayan Juma'a, mutum ne ba za a sa ranar auren yansa ba tun wata 2 baya ko wata 1, amma kai limamin da za ka ɗaura auren ba bai ɗauke ka a matsayin komai ba. Ranar Juma'a da a ɗaura auren, to shi yanzu ƙarfe 12 ne zai faɗa maka ɗaura auren, kai baka da aiki sai ɗaura aure, kai baka da aiki sai ɗaura aure. Wani sai yasa ni na sha faɗi, wasu da yi musu haka, amma ni ba da mun haka ba. A 12 ka zo ka faɗa mun ɗaura aure, a yau ban shirya ma ɗaura auren ka ba, ran da na shirya sai ku ake ɗaura auren ko ku je wani ya ɗaura muku. In na shirya zan faɗa muku, ina da aikin da yake a gabana. Ai akwai kuskure a cikin wannan, akwai kuskure. Kuma wannan yana daga cikin wulaƙanta malaman addini. Wallahi wulaƙanta su, ba su da aiki kawai sai dai su ɗaura mutane aure, su zaman su kenan, ba ma mutuntawa ba kuma zai ma kira ka waya ne, Ina da ɗaura aure yau. Sai sa duk abubuwan mai taɓarɓare. Wallahi sai sa abubuwan mai taɓarɓare, saboda daga lokacin da ba mu mutunta malamanmu na addini, to su ne wanda za su gwada mana abu daidai, to ba za su gwada mana ba saboda ba mu mutunta su ba. Ko mai gidanka ne kana koyon gyaran mota ko gyaran mashin ko kasuwanci, in ba ka mutunta shi ko ba zai gwada maka abin da ya kamata ka yi ba. To balantana karatun addini. Manzo Allah bai ce al ulama warasatul anbiya'i, malamai su ne magada annabawa. Su annabawa ba su gaji, ba su bar gadon naira ko kobo ba, su bar gadon ilimi ne. To amma magadan annabawa ne muke wulaƙanta su. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Allah ya sa mu dace. Sai hadisi na uku, wanda shine hadisi na 1460. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sai aminci Allah tabbata gare shi ya ce, idza awa ahadukum ila firashihi, in ɗaya daga cikin ku ya je wajen kwanciyansa, falyanqur firashahu bi dakhili izarihi, ya karkade shimfiɗin shi, fa innahu la yadri ma khalafahu alayhi, domin bai san me yake kwance akan shimfiɗin ba. Ba mamaki aljani yana kwance akan shimfiɗin, kai baka gan shi ba. Ba mamaki wani abin cutarwa yana nan kwance akan shimfiɗin, baka sani ba. Sai manzon Allah ce bayan ka karkade, summa yaqul, sannan sai ce bismika rabbi wa du'atu jambi wa bika arfa'u, in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fa fasha bima tahfazu bi ibadaka salihin. Muttafaqun alayh. Manzo Allah ce bayan ka karkade shimfiɗan ka, don baka san menene ya kwanta akan shimfiɗan ba, bayan ka karkade sai ka ce bismika rabbi wa da'atu jambi, da sunanka ya Allah na kwantar da gefe na, wa bika arfu'u, da kuma sunanka ya Allah zan daga kafaɗa na, in amsakta nafsi farhamha, idan ka kama raina, bi ma'ana ka karɓi rayuwa na, ya Allah ka ji kanta, wa in arsalta, in ka sake ta kuma, fa fasa, ya Allah ka kiyaye ta, bima tahfazu bihi ibadaka salihin, irin yadda kake kiyaye bayan ka na gari. Kaga wannan addu'a ne, ka san ko ba komai addu'a ne mai garanti, saboda gabacin manzon Allah ya zo. Kuma hadisin muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim sun hada kan ingancin hadisin. Abinda yan kalaka to ba so su ji, a ce musu Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, su ba su ji, ba su yarda da wani hadisi ba. Amma da aka tambaye shi yanzu Alqur'ani yayi ya samu Alqur'anin, Allah ne ya bashi ko manzon Allah ne ya bashi hannu da hannu? A'a, yayi ya same da dole ya jira ta gurin wani. Ai wannan shine hadisin. Ka ce kana yarda da hadisin manzon Allah, ka kuma yarda da hadisin ka. Sai mu ce sannunka masu sukatul kazzab. An samu Musailamatul Kazzab na biyu kenan. Eh, an samu Musailamatul Kazzab na biyu. Eh, cewa shi bai yarda da hadisai ba, shi bai yarda da hadisai ba, maganar manzo Allah bai yarda da ita ba. Dukkan musulmi kuma sun yarda, ba wani musulmi in dai na gari ne, ijma'an sun yarda da hadisi da ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, mutum yana ce bai yarda ba, to ya sauka layi. Sai sa mu a aqidar mu ƴan kalaka to iyalan Maitatsine kafirai ne. Eh, wannan shine gaskiyar magana. Amma kana tantama su ba kafirai ba ne, kai kafiri ne. Eh, in kana tantama cewa su ba kafirai ba ne, kai kafiri ne. Eh, wannan shine aqidar mu, don duk wanda ya ce bai yarda da hadisi ɗaya ba, ya inganta ya ce bai yarda ba, wallahi ba musulmi ba ne. Wannan ko ba ma Ahlus sunna ba, har wanda ba Ahlus sunna ba sun yarda da wannan. Ba ma ƴan izala ba, har wanda ba ƴan izala ba wallahi sun yarda da wannan. Ya sun yarda da wannan. Duk wanda ya san abin da ya faru a 1983, tun daga kan 1980 har zuwa 84, abin da Maitatsine ya yi, yanda ya rinka walakanta wa'inda suka ce sun yi riko da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya san lokacin ya sa abin ba ta yi. Idan haka musulmai bai kamata, musamman malamai ja bakin su yi shiru da wannan bala'i da yake tun ƙaro al'umma ba. Idan wannan bala'i ne yake tun ƙaro al'umma, Wannan shine bala'in da yake tinkaro al'umma a yau, kuma dole kowa ya tashi ya faɗa iyakacin iyawarsa. In an kashe ka shikenan, kai dai ka faɗa. Manzo Allah ya mace Allah tabbata gare shi ya ce man ila an ilmin fakatabahu uljima bil jamin nar yawm al-qiyama. Duk wanda aka tambaye shi wani ilimi ya ja bakin sa ya shiru, to ranar tashin alkiyama da a masa linzami da linzamin wuta ranar alkiyama. Don haka mai sallah raka ɗaya ne ya ce maka shi ɗan ƙur'aniyun ne, shi ahlul ƙur'an ne, duka uwansu ɗaya ubansu ɗaya da iyalai mai tatsire. An sake mata wani salo ne, eh, kashi ne aka lulluɓe ta da zuma, eh, sai ka buɗe sai ka ga kashin, amma daga nesa za ka ga kaman zuma ne. Don haka mu kiyaye, musamman irin makaranta muke kai 'ya'yanmu, eh, musamman irin makaranta muke kai 'ya'yanmu. 'Ya'yanmu suna karatun Alkur'ani, muna karanta da su hadisi. Kan su tashi Qur'ani kawai suka karanta, suna faɗa da hadisi. Kuma abin da ya faru a nan garin kenan, mafiya yawan mutane suka ko mafiya yawan matasa suka koma sallah raka ɗaya. Eh, saboda Qur'ani ne zalla ke karanta da su, ba a karanta da su hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gwada musu muhimmanci riko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a gwada musu cewa rabautar su yana cikin biyayya wa manzon Allah, sai aminci Allah tabbata a gare shi. Daga lokacin da suka sake, to sun yi asarar rayuwarsu duniya da lahira. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce ashar shari hazan alhadisani fi bayani ma yaquluhu al-insanu inda nawmihi. Wayannan hadisai guda biyu suna bayanin abin da mutum zai faɗi a lokacin da zai bacci. Al-hadisi al-awwal, hadisi na farko, malam ya ce hadisu Ali bin Abi Talib, hadis Sayyidina Ali, Allah shi kara masa yadda, wa Fatima binti Muhammadin radiyallahu anha wa sallallahu alaihi wa alihi, da Fadima, Allah shi ƙara mata yadda, ‘yar manzon Allah, tsira da aminci Allah tabbata a gare shi. Wa zalika anna Fadima ta ishtakat ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, domin Fadima ta kai kukan damuwanta da zuwa wajen manzon Allah, ma tajidu min ar-ru'an, abin da take samu na ayyuka. Wa talabat an abi min abiya, sai ta nema daga gurin babanta khadiman, wani wanda bawan da zai mata aiki. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce ala adullukuma ala ma huwa khairu min al-khadim, shin baran gwada muku abin da yafi mai hidima ba? Summa arshaduhuma ila una, sai manzon Allah shirya da su zuwa ga aikata haka, annahuma idza awaya ila firashihima, in suka zo da su kwanta, wa kasa maljihima, suka zauna a wajen kwanciyarsu, sai su yi subhanallah sau 33, walhamdulillah sau 33, sannan ce Allahu akbar sau 34. Mala ce fa haza khairul lakum min al-khadim. Manzo Allah ce wannan ya bi muku mai hidima alkhairi. Wala haza, da haka ne fa yusalli lil insan, aka sunnanta wa mutum idza akaza marji'ahu liyanam, idan ya je wajen kwanciyarsa yana nufin yin bacci, an yusabbihu thalatha wa salasina wa yahmadu thalatha wa salasin, ya ce subhanallah sau 33, ya ce walhamdulillah sau 33, wa yukabbiru 34, sannan ya ce Allahu akbar sau 34. Fa hazihi mi'atu marra. Mala ce wa'innan su ne 100. Fa inna hadha ma an yu'inu al-insani fi qada'i hajati, zai taimaki, yu'ayyinu insanu, zai taimaki mutum fi qada'i hajati, wajen samun biyan bukatarsa a gurin Allah. Kama annahu aidan, kaman yanda har yau, idza nama fa innahu yanamu ala dhikrillahi azza wajal, zai yi bacci a lokacin da dai baccin ya ambaci Allah mabuwayi maɗaukaki. Malai ce kadhalika aidan hadisi Abi Huraira, haka akwai hadisin Abu Huraira, Allah shi kara masa yadda, ce idza arada al-insanu an yanama, manzo Allah ya ce in mutum ya rubin da ya bacci, an yankuna firashahu bi dakili izari talasa marra, ya karkada shimfidinsa, a wani ruwayar sau uku. Malai ce yana daga cikin hikiman da yanda duk wani cutar da yake kan shimfiɗinsa zai kau da shi, sannan sai ya ce da sunanka ya Allah na kwantar da gefe na, sannan kai ne wanda za ka ɗaga ta, in ka karɓi raina ka tausaya mata, sannan idan ka sake ran, ya Allah ka kiyaye ta da abin da kake kiyaye bayan ka nagari. Malam ce wa zalika To haka annal insana idza nama, haka dai idan mutum zai yi bacci, fa inna Allah ta'ala ya qabilu ruhahu, Allah yana karɓar ransa. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ce, Allahu ya tawaffal anfus hina mautiha. Allah ne yake karɓan rayukan mutane a lokacin da lokacin mutuwar zai zo, wallazi lam tamut, sannan wanda Allah bai kaddara mata mutuwa a lokacin da take bacci din ba, sai Allah ya sake ta zuwa lokacin da Allah ya hukunta mata mutuwa din. Walakin qabada ruha fil manami laysa ka qabdi ma fil maut. Karɓar rayuwa a lokacin da mutum yake bacci ba kaman karɓar rayuwa ba ne lokacin da ajalin sa ya zo na mutuwa. Illa annahu naw'un min al-qabd, sai dai wani nau'i ne na karɓar rayuwa. Wali hadha yaqidul insanu wa ita wala yu'asban hawlahu, sai yasa ma mutum da ya rasa yanda yake a lokacin da yake baccin, ba dai ma iya kiyaye wanda yake gefensa ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba da a cikin wani aya, wa huwa allazi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jaratum bin-nahar. Allah shine wanda yake karɓar rayuwanku da daddare, sannan kuma ya san abin da za ku aikata da rana. Malai ce bayan bagilil insani an yaqula hadha dhikr, ya dace ga mutum ya faɗi wannan ambato din, bismika Allahumma ahya wa amut, Allahumma bika wada'tu jambi wa bika arfau, in amsakta nafsi farhamha wa in arsalta fahfazha bima ta'ruf bima ta'fazu bihi ibadaka salihin, wallahu al-muwaffiq. Allah ne wanda yake sa mutum ya gamdakatar, Allah ya sa mu dace. Sai hadisi na huɗu, wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo hadisi daga gurin Aisha, Allah shi ƙara mata ya dace, anna Rasulullahi sallam kana idza akaza malji'ahu nafasa fi yadayhi. In manzon Allah ya zo zai kwanta, bayan ya zauna a wajen kwanciyar sai yayi tobi a hannunsa, wa qara'a bil mu'awwizat, sai ya karanta qul a'udhu, qul huwallahu da falaki da nasi, wa masabihi ma jasadahu, sai manzon Allah ya shafi jikinsa baki ɗaya. A ga wannan shi ma zikiri ne da ake yi a lokacin da za a kwanta. Duk wayannan hadisai hadisai da fa ingantattu daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin idan an ce Bukhari da Muslim suka hada kan inganci hadisi, shine grade 1 din inganci. Ina ba ta mun fahimta. Grade 2 shine abin da Imam Bukhari kuma ya rawaito a cikin ingantaccen littafin sa. Na uku kuma shine wanda Imam Muslim ya rawaito. Ina ba da mun fahimta. Sai sa mafi ingancin littafi a ijma'in malaman musulunci gabaki ɗaya, in banda yan Kala Kato, bayan littafin Allah shine mai Bukhari da Muslim. Duka malaman duniya sun yadda cewa babu wani littafi ingantacce bayan littafin Allah sai Bukhari da Muslim, in banda yan Kala Kato. Eh, su ne ba su yadda ba, su ne ba su yadda ba. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suna da inganci hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar a lamba hadisi na 6319, Muslim a lamba hadisi na 2192, Abu Dawud a lamba hadisi na 3902, wanda hadisi ne ingantacce. Malai ce wa fi riwayatin lahuma, a wani riwaya nasu, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana idza awa ila firashi kullu lailatin jama'a kafaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo shimfidin sa a lokacin da zai bacci a kowane dare, manzon Allah yakan hada tabukansa, summa nafasa fihi ma, sannan sai manzon Allah ya tofi a tabukansa guda biyu, faqara fihi ma, sai manzon Allah ya karanta a cikin wannan tabukan zan qul huwallahu ahad wa qul a'udhu bi rabbil falaq. Sai manzon Allah kan qul a'udhu bi rabbil falaq, bayan kan qul huwallahu ahad wa qul a'udhu bi rabbin nas. Sai manzon Allah ya karanta qul a'udhu bi rabbin nas, summa masabihi ma mastada min jasadihi. Sai manzon Allah ya shafa abin da ya sawwaka na jikinsa, yabda fihi ma ala ra'si, manzon Allah ya fara shafan kansa, wa wajhu da fuskansa, wa ma aqbala min jasadi, da abin da manzon Allah ya fuskanta na jikinsa gaba ɗaya. Ya qala zalika salasa marrat, manzon Allah yakan aikata haka har sau uku, kan da qul wallahu, falaki, nasi, shafa a jikinsa, karanta ya yi tofi, ya karanta qul wallahu da falaki da nasi, ya shafa a jikinsa har sau uku. Qala ahlul lugha, malamai ma abuta lugha suka ce annafsu nafqul ladibun bilari. In a ce annafsu, abin da ake nufi Shine mutum ya yi tofin da ba zai zubar da yawu mai yawa ba. Ina fatan mun fahimta. Shine tofin da ake nufi. Ka haɗa tafukanka, ka ganta kulwala da falaki su ka toba a wannan riwayan ko shafa. A wancan riwayan kuma sai ka toba, sai ka da kulwala da falaki da su ka shafa. Duk wanda kai ya tabbata a karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka riƙe kuma wannan, in Allah ya yarda, in ka ga wani mummuna abu ya same ka, alkhairi ne. Ko kashe ka aka yi, alkhairi ne mutuwa a gurinka. Ko kidnapper ne suka ɗauke ka, alkhairi ne a gurinka. In dai ka yi da niyyar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta kuma na koyi da manzon Allah, wallahi alkhairi ne. Kai ne kace ganin ba alkhairi ba, amma ba mamaki alkhairi ne. Domin ba mutumin da zai koyi da manzon Allah wallahi ya asara. Babu shi. In dai kai koyi da manzon Allah, wallahi akwai alkhairi a rayuwarka na duniya da rayuwarka na lahira, kamar yadda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kaseer. Allah kuma ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah kuma ya ce wa in tudihu ta'tadu. In kuma manzo Allah kun shiryu. Sai sa a matsayin ka na musulmi, duk abin an ce maka manzon Allah ya ce ayi, to shikenan kawai ka gama. Ka gama. Shi manzon Allah ne, inda manzon Allah yana raye, inda ya riƙe kafanka haka ko ya riƙe hannunka, kawai ka raba idanunka, rami ya jefa ka, alkhairi ne. Wallahi alkhairi ne. Sai sa Abdullahi dan Abbas wata rana manzon Allah ya ce masa, ka zo mu je wa'azi mu aljanu. Manzon Abdullahi dan Abbas ya ce maka kama hanya daji daji. Suna tafiya daji, suna tafiya daji, sai manzo Allah ya ce Abdullahi dan Abbas, sai manzo Allah ya wani zani haka kaman kuri haka. Sai manzo Allah ya ce ma Abdullahi dan Abbas, tsaya a cikin wannan zanen, kar ka je ko ina, duk abin da ka ji kar ka fita daga cikin wannan zanen. Abdullahi dan Abbas da yake su suna biyayya wa manzon Allah ne na hakika. Manzo Allah ya ce ina ganin manzo Allah sai ya kama ya tafi daji. Manzo Allah ya yi nisa an bar ganin shi. Yace sai ina jin wani rikikikikiki. Yace sauran kan na fita daga cikin wannan zanen da manzo Allah ya ce, sai na tuna manzo Allah ya ce man kada fita, sai na tsaya. Yace sai in ji wani ƙara kaman ƙaran zai kama ni, sai in tuna da maganar manzon Allah. Sai can sai ga manzon Allah ya dawo. Sai manzo Allah ce masa ya fito, sai ya fito, sai yana ba da labarin manzon Allah ce sauran kaɗan da ya fita daga cikin zanen, manzo Allah ce da ka fita sai na faru da kai alƙiyama. Ka gani? Duk wannan da yake gwada maka biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka tabbatar da abu manzon Allah ya ce, wallahi ko danginka ba so, ka fifita manzon Allah akan danginka, akan ƴan uwanka, akan ƴaƴanka, akan kowane ne naka, to shine ka zama musulmi original. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ashiratukum wa amwalun iftaratum wa ahabbu ilaykum min Allah wa rasulihi, sai Allah ya ce me? Fatarabbasu wa ta'ti Allah bi amrihi inna Allah la yahdi qawma fasiqin. A cikin suratul Tauba Allah ya ce ka ce musu idan ƴaƴansu, in iyayensu da ƴaƴansu da danginsu da dukiyar da suke kasuwanci ya fi musu son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su zauna har Allah ya kawo al'amuransa. Allah ba shi da mutane fasikai. Sai sa musulmi mai wayo, in dai aka ce manzon Allah ya ce, magana ya ƙare, magana ya ƙare. Allah ya sa mu dace. Sai hadisi na biyar a cikin babin shine hadisi na 1462. Wa an Bara bin Azib, an karɓo hadisi daga gurin Bara dan Azib, Allah shi ƙara musu yadda. Qala ce qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai mace Allah tabbata gare shi ya tafi, idza ateta malja'aka, in ka zo wajen kwanciya, in ka zo zaka kwanta a wajen kwanciyanka, fatawadda'a wudu'aka lis-sala, ka irin alulan da ka saba da kai sallah. Summa zaj ala shiqqika al-ayman, sannan ka kwanta a tsagin cikinka, a ɓangaren cikinka na dama. Wa qul, sai manzon Allah ya ce wa Bara bin Azib, ka ce Allahumma aslamtu nafsi ilayka wa wajhatu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'atu zahri ilayka ragabatan wa rahabatan ilayk La malja'a wala manja minka illa ilaik. Amantu bi kitabika alladhi anzalt wa nabiyyika alladhi arsalt. Manzo Allah ce fa in mitta mitta ala alfitra waj'al hunna akhir ma taqul. Manzo Allah ce in ka zo zaka kwanta sai ka karanta wannan addu'a. Addu'a shine Allahumma aslamtu nafsi ilaika, ya Allah na miƙa raina zuwa gare ka, na miƙa kaina zuwa gare ka. Eh, baka dole dabara. Kaga wannan kai bi fa Allah ne ko? Baka ce ka miƙa zuwa ga kowa ba sai ga Allah. Sai ka ce wa wajhatu wajhi ilaik, na fuskanta da fuska na zuwa gare ka. Wa fawwatu amri ilaik, na fawwala al'amari na zuwa gare ka. Wa alja'atu zahari ilaika, na kwantar da jikina zuwa gare ka. Ragabati ina mai kuɗayin aljanna, wa rahabati ina mai tsoron wuta. Ba a gurin kowa ko ba wanda ya sai in ji in nemi aljanna a gurinsa, ba wanda ya isa ji, ba wanda yake da wutar da nan ji tsoron wutan shi illa ilaika, sai kai Allah. La marja wa la manja minka illa ilaik, ba ni da wajen buya ko wajen gudu sai na koma zuwa gare ka. Amantu bi kitabin ladhi anzalt, na imani da alqur'anin da ka saukar, wa nabiyyuka alladhi arsalt, da annabin da ka aiko. Sai manzo Allah ce fa in mitta mitta alal fitra, in ka rasu to da ka rasu akan addinin musulunci. Inda wannan baccin da ka yi tazarce zuwa lahira ba ka rasu ba kenan, to ka mutu akan addinin musulunci. Sai manzo Allah ya ce, mai ruwayan ya ce manzo Allah ya ce ka sanya wannan addu'a shi ne ƙarshen abin da ka bari. In ka bari ta kai shiru. Eh, kaga sai in kan mai chatting ne sai ka gama chatting ɗinka, in mai jin wa'azi ne sai ya gama jin wa'azinsa. To wannan ya kasance shine ƙarshen abin da ka bari. To idan Allah ya kaddara maka mutuwa, to ka mutu akan musulunci, akan addinin musulunci. In banda manzon Allah zai karantar da wannan? A'a, ba ka zai karantar da wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi an aiko shi ne mai rahama wa mutanen duniya gaba ɗaya. Ma arsalnaka illa kafatan linnas. Saboda shi manzon Allah har da daban da suka gabata ma akwai ambatansu a ciki, saboda shi dai zo ne ma dukkan duniya baki ɗaya. Eh, sai za ka samu a satin da ya gabata wani ma sai da ya gama maganganunsa na tsiyen shi, sai ce idan addinin musulunci gaskiya ne bala'i ya faru da shi ba. Ku ga bala'in ya faru da shi ba, ko ba ku gani ba? Ya tafi abin shi. Shi addinin musulunci haka yake. Eh, in kace zaka izgili ma addini, akwai wanda ya bi shi a baya ya izgili ma addinin musulunci, ya yi mutuwan walakanci. Shi addinin musulunci addini ne na Allah. Eh, in kace zaka yi fara da addinin musulunci, ka gwada ka fi kowa iya kana gatse ma addinin musulunci, saurari ƙarshen ka ga wanda ya fi shi ma, Fir'auna ya kasance. Ha? Ya tafi ba labarin shi. To haka sai sa mu da muka san addinin musulunci addini ne na gaskiya. Wannan kuma a fili yake, a fili yake, a fili yake. Addinin musulunci addini ne na gaskiya, a fili yake. In kiristanci ne, babu a cikin littafin bayan da aka ce addinin kirista kiristaniti. In yahudanci ne, bayan da aka ce addinin yahudawa yahudanci, babu. Inna dina inda Allah da islam. Annabi Isa addinin musulunci yayi, Annabi Musa addinin musulunci yayi, dukkan annabawan nan gaba ɗaya addinin musulunci suka yi. Sai sa Allah ma ya ce man yabtaji ghayra islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya wani addini ba addinin musulunci ba, ya kasance shine abin rungumarsa ranar tashi alkiyama, duk aikin da yayi a banza ba za a karɓa masa ba. Sannan dai kasance cikin masu nadama ranar alkiyama. Allah shi kare mu. Sai hadisi na shida, wannan shine hadisi na 1463. Wa Anas radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisi da gurin Anas, Allah shi kara masa ya dace, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana iza awa ila firashi qala.
Manzon Allah ya mici Allah tabbata gare shi ya kasance in ya zo wajen da zai kwanta, qala, sai manzon Allah ce: "Alhamdulillahi allazi at'amna wa saqana." Godiya tabbata ma Allah wanda ya ciyar da mu, ya shayar da mu, wa kafana wa awana, ya isar mana, ya taro mu zuwa wajen kwanciya. Kan min mallaka fiye la Allah ya isa mu wanda ba wa ya miƙa al'amarinsa ma Allah wanda bai da wanda isan masa sai Allah. In ka miƙa al'amarinka zuwa ga Allah, Allah ya isan maka. Kamar da manzo Allah mu duba mu ga sallallahu alaihi wasallam a yaƙi na farko, yaƙin Badar kenan. Manzo Allah ya zo filin Badar da sojoji 313, wanda ma ke kan doki Miqdad bin Aswad ne. Manzo Allah da ya ga taron kafirai 1,050 ko 1,030, manzo Allah ya fuskanci Allah ne, ya yabi Allah, ya kambama Allah, ce: "Ya Allah, in ka halakar da wa'annan ‘yan kaɗan daga cikin sahabbai na, ya Allah, bar abota maka a bayan ƙasa ba." Manzo Allah yana ɗaga hannunsa har mayafin manzon Allah yana faɗuwa daga kafaɗarsa, sai na Bakar yana miyar mushi. Manzo Allah ya fawwala al'amarin zuwa ga Allah ko? Ya ka fara yaƙin, ya ka samu labari, ya ka gani? Kafin a je ko ina sai ga kan kafirai 80 a ƙasa, an kama 80 a raye. Magage tunanin yanzu farin ciki a zuciyar manzon Allah da sahabbansa. Ga suna nan suna daure a cikin filolin masallacin manzon Allah, da daure su. Manzon Allah kuma ya me ya manzon Allah ya gayyaci kamar ka ce ghost meeting ɗinsa. Ba ai a duniyance idan shugaban ƙasa yana son ya tattauna da mashawartansa, ai dai ne manya-manyan sojojin da ko shi ake ce ghost meeting, ko irin manya-manyan sojoji ɗin nan wanda sun san komai da komai na dabarun yaƙi. Sai manzon Allah ya zo, ga sai na Abubakar, ga sai na Umar, ga sai na Usman, ga sai na Ali. Sai manzon Allah ya fara da sai na Abubakar: "Kai sai Abubakar, me kake gani wa'innan?" Ya sai na Abubakar ya ce: "Ya Rasulullah, gwamnatin mun nan kwana-kwanan da ta fara babu tattalin arziki sosai, kuma yawancin su yan uwanmu ne na jini, a kawai su fanshi kansu da kuɗi." Sai na Bakar, na ji naka. Sai na Umar ba sai ya ce: "Ya Rasulullahi, kowa a ba mu kowa dan uwansa ya yanka shi. To mu san wani son kafirai kawai ya fita a ranmu." Ƙarshe Allah ya tabbatar da maganar sai na Umar. Allah ce baya dacewa ga wani annabi ya kama fursunoni da yan fansa sai ya zubar da jini a bayan ƙasa, a ta shi fil ard. Manzo Allah ce: "Sai na Bakar, kai halinka irin halin dan uwana ne Annabi Isa alaihi salam." Gashi sun masa makircin fa kashe shi, sun yi masa duk abin da suka ga dama, Allah ya tsira da Annabi Isa. Amma ranar tashin alkiyama mai Annabi Isa ya ce: "In tu'azzib, in ka azabtar da su, ibaduka fa innahum ibaduka, bayinka ne. In ka ji kansu, kai da mai gafara ne mai jin kai." Amma Annabi Musa ba sai na Umar, mazala ce sai na Umar, halin ka kuma irin na halin dan uwana ne Annabi Musa. Annabi Musa me ya ce game da Fir'auna? "Ya Allah, ka shafe dukiyarsu da duk abin da suka mallaka, kar ka bar su yi imani har sai sun ga azaba mai radadi, a ta rawul azabul alim." Kaga me sai yasa a dukkan da'awa ba za ka ce kowa ya zama mai sanyi ba. Akwai wajen da za a yi zafi, akwai wajen da sai da zafi. Wani ba abinsa da sanyi, eh, wani kabishi da sanyi ma sai ya zungure ka. Wani kuma ana binsa da hikima. Sai sa mai da'awa ya riƙe abu ɗaya Zafi kullum wa'azinsa akan wuta, akan wuta, akan wuta, ya saba karantarwar manzo Allah. A'a, in an yi wa'azi akan wuta guda, sai a yi wa'azi kuma akan aljanna. In an yi zafi wani lokaci sai a yi sanyi. Haka wa'azin gaskiya yake. Allah ya sa mu dace. Na'am. Sai hadisi na bakwai. Wani Huzaifa radiyallahu an, an karɓo hadisi daga gurin Huzaifa ɗin Yaman. Allah shi ƙara masa ya dace, annar Rasulullah sallam kana idza arada an yarqud, in manzon Allah yana so yayi bacci, wada ya da huliyumna ta da haddihi, manzon Allah yakan sa hannunsa na dama a ƙasan kundukukin shi, shine nan kenan kumatunsa, ko shine kundukuki ko? Manzo Allah yakan kwanta ta ɓangaren dama, sai ya sa hannunsa a ƙasan kumatunsa, ya zama kunnensa da kumatunsa yana nan akan tafin hannunsa. Sallallahu alaihi wasallam. Sun mai kul, sai manzo Allah ce, Allahumma qini azabaka yawma tub'as ibadik. Ya Allah, ka kare ni ga azabarka ranar da zaka tada bayinka, ranar da bayinka za su tsaya a gabanka. Ya Allah, ka kare ni ga azabanka. Rawahu Tirmidhi wa qala hadisun hasan. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisin, hadisi ne kuma mai kyau. Wannan shine hadisi na ƙarshe a babin go. Malam Salihu Usaimin malam ce warawahu Abu Dawud mi riwayati Hafsa. An samu riwaya daga gurin Abu Dawud daga riwayan Hafsa, Allah shi kara mata yadda, wa fi annahu kana yaqulu thalath marrat. Ta ce manzo Allah yana faɗi ne sau uku. Kaga ita da take tare da manzo Allah ko? Shi ya faɗa mana maganar da manzon Allah ya ce masa ko? A ya ce idan manzo Allah yana nufin zai yi bacci. To ga matarsa kuma Hafsa ta ce yana yi sau uku. Ba mamaki shi Huzaifa da yake shi abokin manzon Allah ne wajen sirri, ba mamaki ya ji abin da manzon Allah ya faɗi ne na ƙarshe. Amma ga wanda kullum tana tare da manzon Allah matsayinsa na matarsa ta ce sau uku. To kaga kai ma sai ka yi me? Sau uku, sai bayan ka kwanta a ɓangaren ka na dama, kuma hannunka yana ƙasan ne kumatunka da kunnenka, to sai ka karanta wannan addu'a, Allahumma qini azabaka yawma tub'as ibadak. Ya Allah, ka kare ni daga azaban ka ran da zaka tada bayinka. Malam Salihu Usaimin ya ce ashar hadhihi al-ahadith min baqiyat al-ahadith allati saqa al-mu'allif fi kitab Riyadus Salihin. Wa inna hadisai daga cikin hadisan da mawallafin littafi ya koro a cikin littafin Riyadus Salihin fi babul alkarin naum, a babin zikirin bacci. Fa min hadis Aisha, akwai hadisin Aisha, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza kaza malji'ahu jama'a kaffai ya'ri dumma sa dumma ba'dahu ila ba'd. Manzo Allah yakan tare tafukansa, wala basa bihi ma yakan yi tofi a ciki, wa nafsu wa nafsu ma ariq yasir. Dan an ce tofi shine tofin da za tofa da dan yawo dan kadan. Sai mai qara'u qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, yamsahu bihi ma. Manzo Allah yana shafa da su ai bi yadayhi masala min jasadihi, yabda'u bi ra'sihi wa muqaddima jasadihi thalatha marrat. Manzo Allah ya mici Allah tabbata a gare shi yakan shafi cikin sa abin da ya sauka masa tun daga kansa har zuwa sauran cikin sa. Fayan bagilil insan, Malam Salihu Usaimin ya ce ya dace ga mutum idza akasa marji'ahu an yaf'al zalika, in ya zo dai kwanta ya aikata haka, yanfa'u bi yadayhi majmu'ataini wa yaqra'u fi ma qul huwallahu ahad wa qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nas thalatha marrat. Manzo Allah yakan karanta qul huwallahu da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas uku, yamsahu ra'sahu wa wajhahu wa sadrahu wa batnihi wa fakitayhi wa saqaihi wa kullu masala min jasadi. Manzo Allah yakan shafi kansa da fuskansa da kirjinsa da cikinsa da cinyoyinsa da kafafunsa da duk abin da ya sauwaka na cikinsa. Malaci ammal hadisu sani, amma hadisi na biyu huwa hadisul Barra bin Azib, hadisin Barra dan Azib, Allah shi kara masa yadda, wa asabaka sharahu. Malaci hakika shirin sa ya gabata. Wa amma hadisin salis, amma hadisi na gaba huwa hadisin Anas bin Malik, shine hadisin Anas dan Malik, Allah shi kara masa yadda, annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza awa ila firashihi, in manzo Allah ya nufa to zan kwanta, kana sai manzo Allah ce alhamdulillahi allazi at'amana wa saqana. Godiya ya tabbata ma Allah wanda ya ciyar da mu, ya shayar da mu, ya tayar da mu zuwa wajen kwanciyar mu, da ya Allah ya isan ma wanda bai da wanda ya isa ya isan masa, sannan kuma ya kare shi da dukkan abin da zai cutar da shi, da gode ma Allah mabuwayi maɗaukaki wanda ya ciyar da shi ya shayar da shi, bi annahu laula anna Allah azza wa jalla yassara laka hadha da'am, ba dan Allah ya sauke maka wannan abinci ba, wa hadha sharab, da wannan abin sha, ma akalta wa ma ashrabta, da ba za ka ci ba za ka sha ba. Kama qala ta'ala, in ji Salihu sai ce kamar yadda Allah madauki ce, afara aikin mata sun, shin kun ga abin da kuke noma wannan? Ka tambaye su, a antum tazra'unahu, ku ne kuke fitar da shi in kun shuka, am nahnu zari'un, ko Allah ne yake fitar da shi? Allah ne yake fitarwa. Da yawa da ka shuka ka ga wani ya fito wani bai fito ba, wa yake fitarwa? Allah. Allah ce launa sha'u laji Allahu hutaman fa zaki ya tafakahu. Allah ce yanda mun ga dama gonan da ta fito din ma sai ta ƙone gaba ɗaya, ku yi kuna cikin bakin ciki da damuwa. In Allah ga dama haka sai ya kasance. Ko Allah koro wasu tsuntsaye, kana shirin da ka zo ka girbe, sai cikin dare ya cinye gaba ɗaya. Wannan ganin daman Allah ne. Allah subhanahu wataala ce inna lamughramun bal nahnu mahrumun. A wani ayan Allah ce afara aitumul ma'a allazi tashrabun, ka tambaye su ruwan da suke sha din, a antum anzaltumuhu minal muzni, su ne suka saukar da shi daga girgijan? Allah ce am nahnu munzilun, ko mu ne muka saukar da shi? Allah ne ya saukar. Allah ya ce launa sha'u la ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Allah subhanahu wataala ce da mun ga dama da mun mai da shi ruwan mai zarki, kuma dole ku gode ma Allah. To da Allah ya saukar muku da ruwan babu zarki, me yasa ba za ku gode ma Allah ba? Eh, ka ce ai da mun kun sani ai August ne yanzu ana yin ruwa mai daɗi. To lokacin da August ɗin bai zo ba, wa ya saukar da ruwa mai daɗin? Sai za ka ce August ne yake ba da ruwa, shirka ne ma Allah. Shirka ne ma Allah. August baya ba da ruwa, August gunki ne. In ka ce shi yake ba da ruwa, kai shirka ma Allah subhanahu wataala. Mala yake cewa fa na'budullah ta'ala allazi at'amaka, fa ta'budullah ta'ala allazi at'amaka wa saqaka. Ka gode ma Allah wanda ya shayar da kai, godiya ya cancanci shi kadai ɗinsa, yanda ya sauke maka waɗannan al'amurori ba ya isa maka ba ta da wani wahalar ka ba, ya taro ka zuwa ga wajen kwanciyanka. Mala ya ce wa min zalika aidan hadisu Huzaifa wa Hafsa. Har akwai hadisin Huzaifa da Hafsa, Allah shi kara musu yarda, suka ce annan nabi sallam kana idza taja wa za yadahu al-yumna ta hadhihi al-ayman. In manzon Allah ya kwanta ko inda ya kwanta, yana sa hannu tafin hannunsa na dama a gefen kundukukinsa na dama, bi ma'ana tsakanin kunnensa da kumatunsa. Sai manzon Allah ce Allahumma qinni azabaka yawma tub'as ibadik, ya Allah ka kare ni daga azaban karan da zaka tare bayinka. Mala ya ce fa kullu hadhihi al-azkar, wa'innan zikirai gaba ɗaya, waridatun anin nabi sallallahu alaihi wasallam, an samu su ne a wajen manzon Allah sasar. Yambagi alal insani, ya dace ga mutum an ya fasu ma ya kiyaye su, wa ya kula ya faɗe su kama kana nabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, kamar yadda manzon Allah yake faɗin su. Wallahu almuwaffiq, Allah ne mai gamdakatar, Allah ne mai sa mutum ya gamdakatar. Wa'innan duka hadisan da muka karanta ingantattun hadisi ne, manzon Allah yana karantawa a lokacin da manzon Allah da ya bacci. Wani lokaci ka karanta wannan, wani lokaci ka karanta wannan, kamar yadda manzon Allah ke wani lokaci ya karanta wannan, wani lokaci manzon Allah ya karanta wancan, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi, wanda kuma insha Allah wannan shine karatunmu na ƙarshe sai Allah ya kai mu bayan sallah. Ina fatan mun fahimta. Wanda insha Allah ma ina ganin ko ya kamata mu haɗa karatun littattafai da muke na halƙanmu mu dakatar da shi koya? Na? To ina ga sai mu haƙura shi ma sai bayan sallah Allah ya kai mu. Karatun littattafai da muke yi shi ma sai bayan sallah, saboda a ɗan samu hutu kuma da shirye-shiryen sallah. Wanda insha Allah da dole mun rufe karatuttukanmu da muke yi sai Allah ya kai mu bayan sallah. Duka karatuttukan da muke yi da na halka Da wanda muke yi na sifika, insha Allah sai Allah ya kai mu bayan sallah. Karatun yara ne wanda shi kuma sai Allah ya kai mu ranar Laraba. Ina fatan mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin farud sharru alayhi. Allahumma man aradana bi khairin fakir ya rabbal alamin. Ya Jabbar ya Qahir ya Zal Jalali wal Ikram. Fasubhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.